Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo, ba tare da wata muƙaddama ko gabatarwa ba, hoton da na kafe ya nuna akan abin da zan yi magana. Ina so ne in yi magana akan abokina, abokin gwagwarmaya, ɗan kishin ƙasa, mutumin kirki, Ɗan Bello. Ma'asumi wanda baya kuskure a lokacin da ya soki malamin Izala Bala Lau. Duk hujjojin da Bala Lau aka gabatar aka nuna a midiya, kuka ce ƙarya ne, Ɗan Bello ne mai gaskiya. Ɗan Bello abokina ma'asumi wanda baya kuskure, lokacin da ice Murtala Sule Garo ya sai wani hotel a Harami. Kaga wannan ya ma sabawa hankali, amma kun ce Ɗan Bello a nan ai ba zai ƙarya ba, zance haka yake. Amma fa Ɗan Bello ya zama ɗan adam kaman kowa mai kuskure yau da ya soki gwamnatin Kwankwasiya. Ko kuma hajjira muke a ce mana mu ne dabbobi muka ki canzawa, shi yasa Allah bai canza mana ba. Wai hajjira muke wani ya gaya mana wannan. A fili yake cewa wannan ɗabi'ar tamu, wacce ba ta kama da asalin ɗan adantaka ba, ta fi kama da dabbanci, ita ta hana mu sami shugabanci na gari, saboda Allah ya yi alƙawarin ba zai canza ba sai mun canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce ba zan taɓa canzawa mutane ba sai sun fara canzawa da kansu. Sai mun tahi daga ɗabi'ar dabbobi da muke kai, mun koma ɗabi'a ta ɗan adantaka, sannan Allah zai turo mana shugabanni masu ɗabi'ar ɗan adam. Amma idan ba mu canza ba, haka za a ringa turo mana wani muna zargin ɗan giya ne ya zama shine shugabanmu, wani ana zargin ɗan safarar miyagun ƙwayoyi ne ya zama shine shugabanmu, wani ana zargin ma fitsarin kwance yake yi ya zama shine shugabanmu, wani ana zargin ba zai iya zuwa can gurin a ƙasa ba ya zama. Haka Allah zai ba mu, saboda mai mu ne ba mu da zuciya mai kyau. Dan Bello lokacin da ya fitar da bayanai akan Murtala Sule Garo, ni da wani aboki na dan social media, ba zan kama sunansa ba, ya ce, "Abu Salma, abin nan da Ɗan Bello ya fitar ba gaskiya ba ne, amma wannan gaskiyar sai dai kai in gaya maka, amma a media ba za ta faɗi ba." Na ce, "Me yasa ka faɗi haka?" Ya ce, "Wallahi yanzu yanda mutane sai karɓi Ɗan Bello a matsayin mai kihin su, mai kwato musu yanci, Allah bi kawai zai faɗi ka je media ka kare ba a zage ka ba." Ina rantsewa da Allah haka muka yi da wani aboki na ɗan media, iya da followers sosai kamar ni. Ya ce, "Abu Salma, abin da Ɗan Bello ya fitar, kaji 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 yanda yake." Ya ce, "Amma akwai kuskure." Ya ce, "Amma kaga wannan kuskuren da na gaya ma Ɗan Bello ya yi, ni da kai za mu iya zancen, amma ba zan iya faɗi a media ba, saboda ya san dabbobin da za su ce ba gaskiya ya faɗi ba, ya kare ta Ɗan Bello." Wallahi haka ya gaya mu. Lokacin da ya fitar da bayanai akan Bala Lau, daga cikin tuhume-tuhumen da ya yi wa Bala Lau, mai lafiyayyen hankali ma ya san ba gaskiya ba ne. Daga ciki, ni Abu Salma da nake magana nan, ina da akawun na banki ya kai guda biyar yanzu haka. Na yi laifi dan Bala Lau ya buɗe? In duk bankin Najeriya na ga ina da sha'awar buɗe akawun a ciki, wata doka ce ta hana? Amma wannan ma iya cikin laifi, ai Bala Lau akawun ɗin yi 30 kawai. To me laifi a cikin wannan? Kamfanin da aka ce an biya Bala Lau kwangila, bai yi kwangilar ba, an yi kaza, mamallakin kamfanin ya fito ya ɗaga takardar kwangilar ya ce, "Ni ne mai wannan kamfanin, sunan gari kawai muka haɗa da Bala Lau." Ya ce, "Ga certificate na gwamnati da ya bani kwangila." Ya ce, "Ran kaza ga watan kaza kuma na gama kwangila, na je na ba gwamnati shaidar kammalawa, ta ban certificate na sallama ta, na gama aiki da ita." Ya ɗaga certificate ɗin ya nuna. Duk kuka ce wannan kawai wasan kwaikwayo ne, ƙarya ne da Allah da wannan malaman, wannan wasan kwaikwayo ne. To yanzu wannan hujjojin da kuke fitowa na borehole da kaza da motocin ɗebe shara da kuke nunawa kuke ƙaryata Ɗan Bello, su ma wasan kwaikwayo ne ko? Ko kuma nan mai da ku hujja ko kawo? Yau za mu zama mutane? Wannan dabbanci ne ai. Shi ne gaskiyar magana. Wannan gaskiya ce mai wahala faɗa, amma dabbanci ne, ba wani sakaye sakaye. Kuma Qur'ani ya tabbatar mana dama ɗabi'ar ɗan adam tana iya komawa ta dabba. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. Allah ya ce أولئك كالأنعام. Masu irin wannan ɗabi'a كالأنعام, Allah ya ce kaman dabbobi suke. Kan wani mahaukacin ya ce, "Haba Abu Salma, zaka ce wa ɗan adam dabba? Mahaukaci kai ne, jahili. Qur'ani ma ce akwai dabbobi a cikin." Haka Allah ya faɗi. Yace za ka samu mutu daga cikin mutane dai كثيرا من الجن والإنس, ba ma ƴan kaɗan ba, كثيرا من الجن والإنس. Ka ji ba wannan kalmar, Da yawa ma daga ciki ba gashi nan ba, 'yan kaɗan ne za su fahimci wannan bayanin nawa. Saboda me? Qur'ani yayi gaskiya, kasiran din su ne wawaye. Allah ya ce zaka same su lahum qulubun, suna da zuciya, amma la yafqahuna biha, ba sa fahimta da ita, ba sa fahimtar gaskiya. Walahum adanun, ko kuma walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da wato ido, Allah ya ce, amma ba sa gani. Ba wai ba sa gani, a'a, suna gane baki da fari, suna iya gane babansu, ba wannan ba irin wannan ganin ba. La yubsiruna biha, gani na hankali na fahimtar gaskiya ba sa gani. Ka nuna musu gaskiya da hujja, amma ba su gani ba, su ce ƙarya ne, wannan dan iska. Allah ya ce walhum adanun la yasma'una biha, suna da kunne wanda kunnen yana iya jin kira in an ce wane ya amsa, amma Allah ya ce ba sa ji in gaskiya aka faɗa musu. Sai Allah ya ce to masu irin wannan ɗabi'ar, ula'ika kal an'am, wa'annan kaman dabbobi suke. Allah ya ce balhum adal, kai a cikin su ma akwai wanda ya fi dabba zama dabba. Dan haka a cikin mu akwai wanda ya fi dabba zama dabba, a cikin mu akwai wanda da ragon gidansa da shi ba a san wa ya fi hankali ba. Wannan Qur'ani ne ya faɗa. Al'an'am ba iya nufin dabbobi ba. To ayoyin ne ba ma tsaya mu ta sai ka dinga jin kamar mun yi tsauri. Akwai aya akai, akwai dabbobi a cikin mu da yawa. Ina rantsewa da Allah, akwai abubuwan da ɗan Bello ya fito da su, ina da abin da zan iya faɗi a media ya nuna wa mutane akwai kuskure a wannan abin. Amma dabbobin cikinmu da suka ɗauke shi a matsayin ilahun yi ubadu, wani Allah abin bauta, da in ya faɗi maganan nan, kai da kace ƙarya yake, kane dan iska. Sai muka yi shiru, za a zo kansa ai. Yanzu an zo, yanzu ya bankaɗo badakala ta miliyoyin ɗaruruwan miliyoyi a gwamnatin ku Abba Gida Gida. Ni yanzu Abu Salma na fi gamsuwa da hujjojin da 'yan Kwankwasiya suka fito da su cewa an yi wannan ayyukan. A zuciyata na fi gamsuwa cewa ɗan Bello kuskure. Na fi yadda da hujjojin 'yan Kwankwasiya a zuciyata. To amma inda magana take shine, lokacin da ya soki waɗansu suna kare kansu, ko kuka ce masu kare kansu hujjojin ƙarya suka kawo, to naku yanzu na gaskiya ne? Ku zama mutane ba dabbobi ba, sai Allah ya canza muku shugabanni irin ku mutane. Wannan ita ce shawara ta wa karan kaina, wa kai mai kallo na. Ba ina nufin wani individual, wani dabba ba ne, wani, a'a, majoritin cikin mu nake magana. Mu zama mutane masu ɗabi'a ta hankali da ilimi don Allah ya canza mana. Wannan wa'azi ne lissami wal qa'id, da ni da nake faɗi da kai da kake ji na, duk mu ɗauka. Shine gaskiyar magana. Wassalamu.